Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Sa'a na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kafin ɗora, masu sauraro, ina masu matuƙar neman afuwarku bisa sarƙewar murya ko kuma tari da za ku ji a cikin karatun. Hakan ya samo asali ne sakamakon murar da nake fama da ita. Da fatan za ku yi haƙuri da yanayin yadda karatun ya koma. Fita ta da sauri ta bi shi wajen makarantar. Ya hanyar tafiya ta gilas take hango ɓacin ransa sosai. Gaban motar ta sha da sauri ta tsaya ta ce, "Ka taka ni." Da sauri yana ganin ta ya take burki da gaggawa. A ranta ta ce, "Ai na san ba zai kaɗe ni ba." Hannayenta ta buɗe a hankali ta tare motar. In ya matso gaba ita ma sai ta yi baya. Ya ƙara yin gaba sai ta yi baya, haka suka yi ta yi, tana yi tana mai wani fari da ido. Daga ƙarshe dai abin ya bashi dariya ya tsaya. Yana tsayawa ta buɗe motar, ita ma ta faɗa suka wuce. Tambayar shi take yi, "Lafiya, me ya faru?" "Lafiya kawai," ya ce, har suka je gida yana fushi da ita. Ita kuma bata san laifinta ba. Salma tun da ta bar gidan Umma bata tsaya ko ina ba sai tasha ta shiga motar Kano. A hanyar su tsakanin Zaria da Kaduna 'yan fashi suka tare hanya. Duk mutumin da ya yi musu rashin kunya ko ya nemi guduwa, to harbe shi suke yi. Motar su Salma duk sun fito ana karɓe musu kuɗin da ke hannunsu. An zo kan Salma, ita mai bakin rashin kunya ta ce, "Malam, in dai kuɗi ne gashi ku karɓa da arziki na." Ogan ya yi mamaki da ta iya magana har ta faɗa musu baƙar magana. Mutane ga su nan kowa jikinsa rawa yake yi, amma wannan ita mara kunya. Nan take ogan 'yan fashi ya harbi Salma a ƙafar dama guda ɗaya. Ya mata wani wawan mari, tuni ta sume ya sha a ƙasa. 'Yan fashi suka kece da wata mahaukaciyar dariya. Tare da cewa ta ci sa'a yau ba niyyar kisa suka fito yi ba. Wallahi da sai sun sakar mata bullet kusan 50. Bayan 'yan fashin sun gama baje kolin suka saki hanya, sannan 'yan sanda suka zo wajen. Sun san fashi ake yi amma suka ƙi zuwa sai da aka gama suka ƙaraso da jiniya. Wanda aka harba suka ɗauka, waɗanda aka harba suka ɗauka aka yi asibiti da su, ciki kuwa har da Salma. Last call aka duba na masu jinya ana kiran danginsu. Salma ƙarshen kiranta da Aliya ta ƙawarta. Na aka kira aka sanar mata suna asibiti a Zaria. Aliya har da kuka ta je gidan Salma ta faɗa wa baba, ta faɗa wa matar babanta, sannan ta kira Umma ta faɗa mata. Umma ta dinga salati da salallami ta shirin tafiya asibitin da sauri. Farhan kawai ta sanarwa ya ce, "Umma, a dawo da ita Abuja kawai ya fi sauƙi." Nan take Umma ta tura wa da Aliya kuɗi aka yi transfer ɗin Salma zuwa wani haɗaɗɗen private hospital mai tsada a Abuja. Umma ta wuce can an shigar da Salma za a yi mata aiki a kafa a cire bullet ɗin. Husna da ta ji labari jikinta ya sanyi, tana makaranta Farhan ya sanar mata a waya. Su kuwa su Balaraba "Allah sarki, Allah ya kiyaye" kawai suka iya furta suka ci gaba da hirarsu. Saude ta ce, "Ni san bana jimami akan wannan 'yar iskar. Mace ba gata, ba ta da gata, uwarta ta mutu, ubanta ba komai ba ne shi. Umma ce komai nata, amma ki buɗe baki kina iya shege bayan Umma ce gatanki. Ai gashi alhaki tun ba a je ko ina ba." Umma Kati ta ce, "Ishara ce babba wannan, aya ce Allah ya saukar kafin mu tafi garinmu ma je dubiya." Sabuwa ta gyara ɗauri tare da cewa, "Har gwalo sai na sake yi wa shegiya a asibiti." Suka sheƙe da dariya. Balaraba ta ce, "Ni fa sai yanzu nake ganin wallahi an cuce mu a ƙauyen nan. Yara da mu kalli an yi mana aure. Ba mu fa isa ɗaukan wata fureja ba ta mazajenmu, amma haka kawai har mun fara ƙunsar baƙin cikin mazaje. Ko daɗewa ban yi ba Ibrahim ya dalla min mari. Wata rana daga musu ya haɗa mu. Ai kuwa ni ma sai da na rama. Da ya zo da daddare yana wani lallaɓa ni har da siyo min kifi guda biyar na karɓe na cinye shegu kuma na yi kwanciya ta." Saude ta shewa ta ce, "Ai naki da sauƙi. Amadu na ni da muka yi faɗa bari na yana bacci ya shiga cikin net saboda uban sauro da ake yi, dole bacci sai da net.
Ai yana bacci na yaye net ɗin a hankali, sai da na bari sauro ya cika cikin net ɗin sannan na gyara shi sosai. Sauro kuwa ɗan albarka ya dinga manna masa cizo ta ko'ina. Ya farka ya fito ya kaɗe net ya gyara abunsa. Ni kuwa ina tawa katifar, sai da na bari ya yi bacci. Na koma da reza na yanka net ɗin gida huɗu. Sauro ya dinga galla masa cizo. Ya fito kawai ya ga net a yayyanke. Dan ya ce wai ni ce na yanka, nan muka dinga faɗa kuwa. Kwana 3 tsakani malaria ta cafke shi, zazzaɓi har da amai. Bayan ya warke kuwa na ringa jibga masa azaba iri-iri. Ba shiri ya zo ya roƙe ni gafara muka shirya. Dariya suka sake sheƙewa da ita. Umma Kati ta ce ai ni ran nan na yi sabon saurayi mai kuɗi, in baku labari. Na yi wa matsiyaci sane. Muna hira na dinga yi masa kalamai. Ashe ɗan iska ne. Ya ce matso mana Umma Katiti na. Ba kawai sai na ji mutum ya rungumo ni ba. A raina kuwa na ce ka rungumi kuɗinka. Na ƙara matsawa jikinsa, tunaninsa ya samu banza. Dama na ji labarin daga kasuwa yake, ya yi noma ya kai tumatir kasuwa. A cikin kuɗi yake. Na maƙale a jikinsa a hankali, na sa hannu a aljihunsa bai sani ba. Daɗi ya tafi da shi, na kwashe kuɗin du na ɓoye a zanina. Na ƙwace jikina ina masifa, na ce malam ni ba 'yar iska ba ce. Na shige gidanmu abina. Da na ƙirga kuɗi 20,000 cas. Nan suka sa wata shewa suka kwashe da dariya. Umma Kati ta ci gaba da cewa ku tsaya ku ji mana ƙarshen zancen. Iyayena ba wanda ya sani, na bawa Salihu mai dabbobi ya zaɓo min 'yar budurwar tinkiya ƙatuwa ta 15,000 a kasuwa. Ragowar kuɗin na yi ɗinki da su. Babana da Umma suka ce a ina na samu kuɗi haka, wai dole sai na faɗa ko in ci ubana. Na ce asusu ne a gidan kakata, shekara da shekaru ina tarawa har na haɗa 20,000. Sun san dama ina yin banki sai suka yarda. Bayan kwana 3 muka haɗu da saurayina ya ce ke Umma Kati, ran nan me kika yi min? Na ce ban gane ba, me kuwa na yi maka? Ba ki ga kuɗi na ba ko ya faɗa a gidanku? Daga kasuwa nake na kai tumatir. Na ɓata rai ba wasa na ce ka yi haƙuri ka yafe min, dama ina so mu fara kiwon tinkiya. Akuyoyi ne da ni kawai, tinkiya kuma ta fi tsada, ba ni da kuɗin siya. Sai ka zo kana wani taɓa ni, shine na ce bari na rungume ka ko na 10,000 ne. Runguma biyu ka yi min 10,000 goma. 20 ɗinka ta ƙare, shi yasa na ɗauki haƙƙina. Na manta ne ban faɗa maka ba, gwara da Allah ya sa ka tuna min. Ka sha daɗi na iya kuɗinka. Wani ihu ya kurma ya ce tunda nake ba a taɓa raina min wayo haka ba sai ke. Kun san dama Alhaji Ubala wawa ne, magana kamar ta rago. Ya ce kuwa sai na daki kuɗina. Dan ya ɗauko ƙaton dutse, ina ganin haka na arce gidan kakata. Ya san idan ya je wajen mai gari ko iyayena, na san ba zai je, na san dole dai ya haƙura don ba zai iya zuwa wajen mai gari ko iyayena ba ya faɗa musu. Dole ya haƙura. Yo ni ina ruwana, ga babana masifaffe ne, uwata ma haka akwai masifa. Ba wanda ya isa ya taɓa ni. Kai gaskiya Umma Kati ake yar gata ce. Babbanki har makaranta yake zuwa ya tare miki faɗa. Haka suka dinga hira, kowacce da irin labarinta na iya shege da ƙuruciyarta. Wasu da tana cikin yin sallar isha Farhan ya shigo ya iske tana sallah. Ƙarfe 9n dare shi da ya gaji. Ya iske ta sallah take yi ƙarfe 9n dare. Shi da ya gaji yau bacci yake so su yi da wuri. Ko zai samu Husna ta yarda da shi? Ya kamata a ce shi ma ya kwashi amarcinsa. Gaskiya yau ba zai iya ɗaga mata ƙafa ba. Tunda ya ɗauko ta daga makaranta Husna ta ga take-takensa yau ba mutunci, ba zai ɗaga mata ƙafa ba yau. Ta san da haka, tana yin sallama ta miƙe ta ɗora da nafila. Ba ji ba gani ta ƙi sallamewa. Tana sallamewa za ta miƙe ta sake ɗora wata. A fili Farhan ya ce ki gama ina jiran ki, ko kwana za ki yi ina nan. Yana kallon ta saura kaɗan ta yi dariya. Sallar nafila ta ƙara sallamewa, sosai take yi sallar ta tsakani da Allah ba wasa a ciki. Ganin haka Farhan ya ɗoro alwala ya ce gwara ma ki sallame don Allah ba zai baki lada ba, saboda ba don Allah kike yi ba, saboda kar na yi miki komai kike yi. Bata kula shi ba ta ci gaba da yin sallar ta. Kawai ransa ne ya ɓaci, wai duk haƙurin da yake yi ba ta gani. Ɗakinsa ya tafiyarsa ya barta tana nafilarta.
Tana ganin ya tafi ta sa key a ɗakin ta kwanciyarta. Bacci ta kasa, ta riga da ta saba da kwanciya a jikinsa. Sai juyi kawai take yi. Ɓangaren Farhan ma hakan take. Ya fi ta shiga damuwa saboda yanda yake jin sa. Farhan dai da ya ga ya kasa kwanciya, dabara ce ta faɗo mishi. Waya ya ɗauka ya kira ummansa. Bugu ɗaya ta ɗaga tana tunanin ba lafiya ba. Ya aka yi Farhan? Umma ta tambaya. Umma, ciki na ke ciwo. To ina Husnan? Mun yi faɗa tana fushi da ni ta kulle ɗakinta. Sai dai ki yi mata magana, na manta magani na a ɗakinta. Faɗan banza faɗan wofi, ka kiyaye ni wallahi Farhan. Ƙit ta kashe waya ta kira Husna. Bugu ɗaya ita ma ta ɗauka. Umma ta ce ki je, Farhan yana nan ba shi da lafiya, ciwon ciki ne yake yi. Ki ba shi maganinsa, ya ce yana ɗakin ki. Ba na son wannan shirman faɗan da kuke yi. A ce har yanzu kun kasa nutsuwa? Tana gama faɗan haka ta kashe wayarta. Hankalin Husna ne ya tashi, an ce Farhan ba lafiya. Tunda har Umma ta sani to cutar babba ce. Tunawa ta an ce ciwon ciki da wuri yake kashe maza. Babu ɓata lokaci ta wuce ɗakinta a firgice. Iske shi ta yana dafa da cikinsa, ya yi wani lub. Hawayenta kaɗan ta goge tana shashsheka ta ce sannu, ashe ba ka da lafiya. Yaushe ka fara ciwon? Bai kula ta ba, ya banza da ita. Ta daɗe tana tambayarsa sannan ya ce ina ruwanki da rashin lafiyata tunda baki damu da ni ba? Ba kya so na, kin fi so na mutu. Me amfanin faɗar cutata? Kawai ki je, idan na mutu ba sai ki ji daɗi ba. A ruɗe Husna ta ce la, ba haka ba ne, Allah ina son ka. Sanda nake maka ma ya wuce naka. Kawai abin da kake son yi min ne na ji kawai ba na so. Shi yasa kaga ina ta wannan sallah, amma ni wallahi ina son ka. Husna dai daga tausayi ita ma aka tausaye ta. Domin a wannan lokacin da Farhan ya yi mata wayo. Ya mata wayo ya samu abin da yake so. Husna ana ta ciccika ana batsewa ana kuka. Rarrashinta yake yana dan Allah baby ki yi haƙuri mana. Cikin fada ta ce sai ka bari sai ka haifi yarka sai ka kira ta da baby, amma ba ni ba. Ta ya ce haba, ke ma fa ai baby na ce. Wasu na matuƙa hasar ta furta ni da kake gani na ba bebin ka bace. Ni daga iyayena sai yafen da abbana, amma kai ka daina haɗa kanka da ni. Allah ya baki haƙuri kin ji? Zamewa ce daga jikinsa ta ce da haƙuri ta mutu, sadakar nawa aka bani. Murmushi Farhana ya ce to afuwan, mu je a yi wanka sannan na zo na baki labarin inda na koyi soyayya. Ya wuce kawai dai ka ce a da baya can ka taɓa yin bariki. Yo idan ba haka ba ina ka iya wannan abubuwa? To yaushe ma ka san irin wannan abun? Amma gashi ka iya salo-salo na mugunta. Ka riƙe labarin ka can. Dariya ya kawai, ya san dan tana jin haushinsa ne shi yasa, amma har ranta ba haka ba ne. Ba ta zargin sa, kawai dai faɗa tai dan ya ji haushi. Mu je a yi wankan to, a cewarsa. Ta ce ita bai isa ya je ya mata wanka ba. Gajiya ya kawai ya ɗauke ta can tunda ya ga ta ƙi haƙura. Haka nan wani sabon kukan ya zo mata ta ci gaba da yin kuka. Bai kula ta ba, ya je ya taimaka mata ya mata wanka. Ya dawo ya ɗauki paracetamol ya bata saboda ta ji daɗin yin bacci. Tana kwanciya ko bacci mai daɗi ya awon gaba da ita. Washe gari bai tashe ta sallah asuba ba saboda ya san bata da lafiya. Tunda kusan kullum tana riga shi tashi, bata makara. Sai da ya sallah tare da azkar shi ma ya koma bacci. Sai 10 Husna ta farka, da ƙyar take iya motsa jikinta saboda ba ta jin daɗin jikinta. Haka ta daure ta je ta yi alwala ta zo ta yi sallah. Tana kishin gida akan sallayar ne ta ji muryar Farhan yana cewa kin tashi lafiya? Harara ta gasa masa ta ce ka ji yadda bayana yake azabar ciwo? Wallahi idan ya balle sai ka kai ni wajen gyara ko kuma ka biya ni bayana. Ta ƙarasa tana kuka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.